Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, 16 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Yanzu ya tabbata cewar ƙasar Argentina ce za ta murza da Sifaniya wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. An kammala wasan kusa da na ƙarshe, an sallami ƙasar Ingila. Ƙwarai ku da gaske. Mai horaswa Thomas Tuchel, wanda ake ta kuzawa a shari a halin yanzu, ya kwashe kayansa da shi da yaransa, za su je su tunkari Kylian Mbappe a wasan neman gurbin na uku ranar Asabar a wannan gasa na cin kofin duniya. Allah kai mu. Za mu jira mu ga yadda wasan zai kasance. Ƙarfe 10 na dare za a murza wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Ranar Lahadi kuma tabbas sai wasan ƙarshe. Wasan wato Finalissima da aka yanke hukuncin cewar ba za a buga ba. Karawar Argentina da wato Sifaniya, yanzu gashi dama ta biyu ta same su na ganin cewar sun tunkari junansu. Inda za a bi ta 'yan Madrid, wannan ɗin ma za a ce kawai a fasa buga shi, kawai kar a buga wasan. Wallahi na ga maka, za su ce kawai kar a buga wasan, kawai kowa ba ya watsi, shi kenan a zauna lafiya. Billahi lazi na ga maka sosai mako na ji mamaki da ban ga Umar Mu'az ya ce min komai ba har yanzu. Wallahi na ga ma, to ya za a yi? Abin sai a hankali, amma dai abin da ya faru ya faru, kuma ba zai hana mu yi bayani ba. Dole za mu yi bayani dalla-dalla dangane da nasarar Argentina a wannan wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya, karawan da suka samu nasarar doke ƙasar Ingila da ci 2-1. Alhajin Allah, Argentina ta shammaci duniya. Argentina ta ba mara kunya. Argentina ta tabbatar da cewar bata ci kunya ba a cikin wannan wasa dan ta ɗauki hanya. Sai dai a ƙarshe rabonsu ne kuma tabbas suka tsallake zuwa matakin da suke a halin yanzu, wasan kusa da na ƙarshe. Kun ce wasan ƙarshe tunda sun samu nasara a wasan kusa da na ƙarshe. Kazalika akwai bayanai da muke ɗauke da su a kasuwar musanyar 'yan wasa da muka saba. Akwai bayanai sansanin Barcelona, yunƙurinsu na inganta tawaga. Kamar yadda ka sani, mun yi bayanin cewar Karim Adeyemi tabbas zai isa birnin Barcelona a ranar Laraban da ta gabata. Akwai ƙarin bayani kan wannan lamari. Akwai rahotanni da ke alakanta Barcelona yanzu haka da ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club, ɗan asalin ƙasar Sipaniya Aymeric Laporte. Za ka ji bayani kan Aymeric Laporte. Kazalika akwai bayani a cikin sansanin Barcelona kan maganar raunin wato ɗan wasan sa na tsakiya Frenkie de Jong da muka faro la'akari da cewar tabbas ɗan wasa ne shi da ya samu rauni a wasan da ya murza ƙungiyarsa ta wato ƙasar Netherlands a gasar cin kofin duniya. Duk za ka ji waɗannan bayanai. Akwai bayani a cikin sansanin Manchester United, yunƙurinsa na cefano Manu Kone, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma. Kazalika har da bayani dangane da Jason Wilcox da shi da Umar Barada a daidai lokacin da ƙungiyar ta fuskanci ƙalubale a wannan kasuwa. Shin menene abin da suka duk akwai waɗannan ƙarin bayani a cikin wannan faifan bidiyo. Akwai bayani a sansanin Arsenal ma kan raunin ɗan wasan su na baya William Saliba, wanda kamar da ka sani ya samu rauni a wasan su da suka murza da ƙasar Sifaniya wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin duniya. Ka san me wannan faifan bidiyon ko ƙarfin hali ne yasa nake yin sa. Wallahi da ya kamata a ce na je wani hutu ne na musamman. Wallahi wani wuya na ne yake ciwo, wani kaina ne, ka gane, gajiya ne kawai. Abubuwan da suke ciwo a jikina ma sun yawa. Wallahi sun yawa. Na yi ƙoƙari a gasar cin kofin duniya, ni kaina na san na yi ƙoƙari, wallahi. Na yi ƙoƙari duk ba ban rasa faifan bidiyo ko ɗaya ba. Tun da aka fara gasar cin kofin duniya kullum sai na wallafa faifan bidiyo. Na lissafa na gani, kuma gashi an zo ƙarshe. Sai dai mu gode wa Allah kawai mu ce alhamdulillah, amma na gaji. Ina buƙatar hutu ne, ka gane ai, ina buƙatar wani hutu na musamman. Ya kamata a ce ina da kuɗi kamar Buhari Lawan. Wallahi wani ƙasa ni ma zan tafi kawai. Wallahi da ce ina irin kuɗin da Buhari Lawan yake da shi, da sai in tafi wani ƙasa kawai in je in kwanta. Na gama ko kwana 2 ne in yi in huta, ba abin da zan yi wa kowa. Kawai sai a dawo a ci gaba da fafata. Ba ban isa ba, ni ba Buhari Lawan ba, kana ƙasar waje. A to wanda yake ƙasar waje ka ai kaga shi yake jin daɗi. Ai maganar gaskiya. Maganar gaskiya. Kai, wasan kusa da na ƙarshe da aka murza a gasar cin kofin duniya. Karawar ƙasar Argentina da ƙasar Ingila. Wasa ne wanda mai horaswa Thomas Tuchel ba wanda ya kai shi zaguwa, wanda a ranar Laraban da ta gabata gaskiya Tuchel ya sha zagi kan bala'in nan. Amma ya burge ni. Ka san me ya faɗa? Shi da kansa ya fito ya ce a lokacin da ake wato ƙungiyarsa ta ƙasar Ingila take kan gaba a wannan wasan da ci mai ban haushi. Yace ya gano cewar Ƙasar wato Argentina ta samu sauƙi na wucewa da suke ta cikin 'yan wasansu cikin kwanciyar hankali, suna kai musu hararen zira ƙwallo. Ya ce to wannan shine abin da ya sa ya yi sauyi ya koma amfani da 'yan wasan baya mutum biyar domin ganin cewar ya rage ƙofofin da Argentina suke samu a gaban yadi na 18 na wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya ce tabbas ƙasar Argentina ƙungiya ce wacce ƙwarai da gaske ta zo ta samu nasara a ƙarshen wannan wasa. Sosai ma kuwa, saboda me? Yace saboda ko a lokacin da ya sauyin ya gano cewar ana saro ƙwallo da yawa cikin akwatin yadi na 18, kuma tawagar 'yan wasan Argentina suna ɗaukan wannan ƙwallo. Yace shi yasa ya koma 'yan wasan baya mutum biyar kuma ya sako Dan Burn. Abin da ya faɗa kenan, ya ce amma kuma a ƙarshe abubuwa ba su kyau ba, lissafin nasa bai tafi ta yadda ake buƙata ba, don haka zai iya cewar hukuncin da yake hukunci ne wanda ya kasance hukuncin da bai dace yanke shi ba a lokacin da aka taka wannan wasa. Na ce wallahi kai ma ka saka kwafsa, wallahi na gaya ma shi da kansa ba ci hukuncin da yake ba shi ba ne daidai. Na ce to ai ka gani matsalar kenan ai. Amma saboda Allah ina ka taɓa ganin wata ƙungiya ta yi irin kwanciyar da Ingila suka yi kuma suka samu nasara fi sabilillahi? Mun ga Arsenal ma a wasan ƙarshe na gasar zakaru. Ƙwarai kuwa, sun shiga gaba suka je suka kwanta a gida, sai aka ƙarƙare ta a yaya, sai aka ƙarƙare ta ana kuka. Sosai ma kuwa, mai horaswa Thomas Tuchel ya ce duk lokacin da aka kammala wasa akwai miliyoyin masu horaswa wanda suke ganin cewar za su yi abu da kyau fiye da kai ainihin mai horas da 'yan wasan ƙungiya, kamar yadda mai horaswa Thomas Tuchel ya bayyana. Na ce to fa Tuchel dai na nima kansa mafita ne, amma wallahi ya jira. Kaga mutanen da suke ta bayani su Gary Neville, su Roy Keane da Ian Wright da suka yi ta zuga tawagar su, su Joe Cole da suka yi ta bayani suna zuga tawagar ƙasar Ingila, wallahi ya jira sai sun surfa shi. Duk da na ga su Wayne Rooney har sun fara, Wayne Rooney da shi da Joe Hart ba su ɓata lokaci ba su kama cikin ƙanƙanin lokaci suka shiga surfa mai horaswa Thomas Tuchel, suna bayanin cewar ya kwafsa kuma shi ya kwafsa kai su ga wannan matakin da suke. Na ce Allah ya ci kanka, billahi allazi na ga maka surfa shi za su yi da kyau, za su ce shi ya cuce su, shi ya kwafsa gaba ɗaya. Kuma maganar gaskiya shine wallahi na ga maka ni ban san me yasa saboda kun zira ƙwallo ɗaya za ku koma gida kawai ku kwanta ba, wanda a wannan lokacin ya kamata a ce ka sanya abokin karawanka ne a matakin matsin lamba, ka sa abokin karawanka ne a matakin da za ka ba shi wahala ta hanyar tafiyar da wasan, riƙe ƙwallo, ɓoye ta, tunda kana da isassun kayan aikin da duk za ka yi wannan abin. Amma ina, ƙasar Ingila kawai sai suka ce su dai bari su kwanta a gida su jira su ga menene abin da zai je zo kawai. Suka jira kuma suka ji suka ga abin da ba shi suke tsammani ba ƙwarai da gaske a cikin wannan kara, ba ko shakka babu, ƙwarai ku da gaske. Kuma ka san dama ƙungiyoyi waɗanda suke zira ƙwallo suna ɓoye ƙwallo idan ana wasanni su ne yanzu a ce kamar ƙasar Sifaniya, ba gani ba jiya da suka zira ƙwallo wasan su da Faransa, suna zira ƙwallo na farko me suka yi? Ba su kwanta a gida ba, fitowa suka yi suka ci gaba da buga ƙwallon da suka saba, saboda sun san sun sanya ƙasar Sifaniya mai sunan su Faransa a matakin matsin lamba, su suke buƙatar zira ƙwallo, su kuma hankalinsu ya kwanta, sun samu nutsuwar da za su buga wasan su. Su kuma Thomas Tuchel kawai suka yanke hukuncin su je su kwanta a gida. Ni kuma ban ga dalilin da zai sa wai dan ka zira ƙwallo ɗaya kawai sai ka je kai baccin ka a gida ka ƙi kai komai ba. Bari ka ji, sun ƙi yin komai a matakin da abin ya yi muni. An je matakin da daga lokacin da Anthony Gordon na Barcelona ya taɓa zare a wannan kara zuwa lokacin da ƙasar Argentina ta warware wannan ƙwallon, ana maganar minti 31 kenan ba. A wannan minti 31 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ta mallaki ƙwallo kashi 12 ne kacal. Kashi 12 kacal fa ina gaya maka. Sun taɓa ƙwallo a ɓangaren ƙasar Argentina sau 91 ne kawai a waɗannan mintuna 31 da aka buga. Na ce a to ai kun riga kun shimfiɗa tabarman a ci mutuncin ku. Kun riga kun shimfiɗa tabarman ai me a ci mutuncin ku kawai shikenan. Wallahi na ga maka sun je sun kwanta ne a gida kawai, sun sallamar ƙasar Argentina komai. Kaga daga wannan lokacin da suka kwanta a gidan Argentina, su kuma sai suka samu damar da suke buƙata na ganin sun fito sun yi abin da ya dace a cikin wannan kara. Kwarai kuwa, sai hare-haren zira ƙwallo. Daga lokacin da Ingila ta zira ƙwallon farko sai ya tabbata cewar kawai wasan ya koma na Argentina gaba ɗaya. Sai hare-haren zira ƙwallo kawai gabas da yamma, kudu da arewa. Lionel Messi kuma ka sani daga zaran ƙungiyarsa ta shiga baya abin da yake zai koma na ɓangaren hannun dama ne ya tsaya. Zai koma ɓangaren hannun dama kawai ya dakon kaya su zo ya ta sarrafa su cikin akwatin yadi na 18.
Ya dako a wannan wurin, aka dinga kamar kaya kawai yana kasu, har a ƙarshe sai da ƙungiyarsa ta samu nasarar da suke buƙata. Ka duba ƙwallon da Enzo Fernandez ya zira a raga. Ba wani mutum da ya sanya masa matsin lamba, ba wanda ya saka shi ya tunani biyu, ba wani dogon zance, gaba ɗaya cikin kwanciyar hankali ne, cikin sauƙi aka bashi wannan ƙwallon. Sai da ya taka ta tukunne, ɗaga kansa ya kalli inda mai tsaron raga ke kafin ya buga ƙwallon a zare, shi kenan. Magana ya riga da ya ƙare. Sosai ma kuwa Pickford ya yi ƙoƙari ba haka ba, ina gaya ma gaskiya. Pickford ya yi baƙin ƙoƙari wajen ganin cewa ya tabbatar da ƙasarsa ta wato Ingila ta ci gaba da kasancewa cikin wannan wasa. Daga nan kuma shikenan, wallahi da aka zara 1-1 na ɗauka za su fito. Sai suka ƙara kwanciya, sai aka ci gaba da buga wasan. Messi yana kawo wannan ƙwallon, Lautaro Martinez yana dasa ta daga a raga. Na to ya magana ya riga da ya ƙare yayi. Magana ya riga da ya ƙare, ba wani abu da ya rage. To lissafi ya riga kammala. Ƙasar menene sunansu Ingila a wannan kara sai bayan an shiga gabansu da ci 2-1 da suka yi ƙoƙarin fitowa. Suka yi ƙoƙarin haɗa wasu damarmaki. Na ci a banza, a banzan za a banza, kun makara. Kun makara, an riga an sallame ku ai. An riga an sallame ku. Kwarai ku da gaske. Ka san kullum bayanin da muke a wannan gasa na cin kofin duniya shine ƙasar Ingila bata gamsar ba, ƙasar Argentina bata gamsar ba. Na ce to ga shugabannin rashin gamsarwa sun taka rawa, sun samu gurbinsu a wasan ƙarshe cikin kwanciyar hankali a daidai lokacin da ya zama da cewar sun sa kansu a matakin da lalle lalle sai sun yi abin da suka saba a wannan gasar. Ka san a wannan gasar ina ga tun daga wasan zagaye na 32 Argentina bata ƙara shiga gaban kowa ba sai an zo matakin da za ta samu nasara, duk sai an shiga gabanta. Dan ba zan manta ba, ƙasar Cape Verde ita ta fara zira ƙwallo a wasan da suka buga a zagaye na 32. Wasan su na zagaye na 16 da ƙasar Masar, Masar sai da ta shiga gaba da ci 2-0. Sosai ma kuwa. Wasan da suka buga wasan dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, tabbas su suka riga zira ƙwallo a ragar ƙasar Switzerland, amma Switzerland ta warware wannan ƙwallon ta hannun Ndoye in ba na manta ba. Sosai ma kuwa. Sai wannan wasan. A wannan wasan ma sai da Ingila ta fara zira ƙwallo kafin suka warware. Kuma abin da zai burge ka da su shine ko a mintunan da suka buga na wasanni, a mintuna 15 na ƙarshe, daga minti na 75 zuwa ƙarshen wasa, Argentina ta zira ƙwallaye 11 a wannan gasa na cin kofin duniya na shekara ta 2026. Ƙwallo 11. Na ce to waɗannan jira suke yi sai an shiga mataki mafi muhimmanci a wasa, sai su tabbatar da cewa sun nuna muhimmancin da suke ɗauke da shi. Gaskiya suna taka rawa. Kuma kamar yadda nake gaya maka ne kullum fa, wallahi ƴan ƙwallo masu nagarta sai an gaji suke nuna nagartarsu. Ƙasar Argentina kenan, wallahi sai an jira an gaji sai su zo su nuna muku cewar ku ƴan hayaniya ne kawai, su ne ƴan ƙwallon kuma su ne suka san lokacin da ya kamata a ce sun taka rawa. Gogewarsu na shekara ta 2022 kana iya cewa yana tallafa musu, ko babu wani dogon musu, ba wani dogon zance. Sosai ma kuwa, wanda mun gani tabbas ya yi tasiri a ƙoƙarin da suke a wannan ƙasa. Sosai ma kuwa, amma dai a wannan karan sun samu abin da suke buƙata, kuma duk wannan wasa na ƙarshe da suka wance wasan kusa da na ƙarshe da suka buga da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila. Ƙasar Argentina ta fara wasan da zafi-zafi, ana ta doke-doke, ana ta sare-sare su da ƙasar Ingila, amma menene faru? An buga mintuna 30 na farko babu harin zira ƙwallo, sai sara da aka yi ta yi wanda alƙalin wasa ya hure laifi har sau 12. Na ce to wannan wasan dai doke-doke zai yi yawa ne. Amma daga baya Argentina da ta samu ƙwallo ta riƙe wasan, Lionel Messi ya nuna iyakar iyawarsa. Duk wasu waɗanda suke bayani tabbas an rufe musu baki, musamman manema labarai da kuma mutane a ƙasar Ingila da suka yi ta tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan wasa. Argentina ƙungiya ce wacce tabbas idan ka zauna ka dube su a wannan wasan, ba wai sun yi wani aiki ne da zaka ce sun buga hankali ko sun sha wuya ba, a'a. A lokutan da Ingila ma suka dinga riƙe ƙwallo a mintuna 45 farko, sun nuna cewar hankalinsu a kwance ke kuma sun shirya kansu a ɓangaren tsaron baya. Sosai ma kuwa, kuma a duk lokacin da ya zama da cewar suna da mallakin ƙwallo, suna buga ta da kyau, suna buga ta cikin kwanciyar hankali. Abin da suka rasa dama kawai abu guda ɗaya ne, shine menene? Shine ƴan wasan su na gaba su tashi a bacci. To sai da aka shiga gaban su, ƴan wasan gaban suka farfaɗo. Shikenan, a lokacin da ake buƙata suka farfaɗo kuma suka taka musu rawa. Yanzu dai a ƙarshe shikenan sun samu tikitin su da ƙasar wato menene sunansu, ƙasar Sifaniya, wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya. Kai, a'udhu billahi. Ka san me? Akwai wani bayani da bana shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya turo min da Rabi'u yayi, wato ina ga na Real Madrid, tabbas Rabi'u na Real Madrid shine zai wannan bayanin. Rabi'u ya ce wai da Lamine Yamal ya lashe gasar cin kofin duniya kuma ƙasar Argentina ta sake ci, nace gaskiya an samu damuwa. Dan Madrid ya koma goyon bayan Lionel Messi, ka an lissafi ya kwaɓe. Buhari Lawan ya ce da ke Allah kyauta kawai. Ni ma nace to Allah kyauta, shine kaɗai abin da za mu ce a wannan mataki. Shi sai da ce maka Umar ba ya gagara cewa komai saboda abin ya fi ƙarfinsa, amma ni na ga maka kamar yadda na ga bana.
Nace masa 'yan Madrid za su goyi bayan Marc Cucurella, mu je zuwa. Za su goyi bayan Marc Cucurella a wannan wasan ƙarshe da za a murza ƙwarai da gaske. Ka san wasu wasannin idan an buga su, idan an tashi za a ce a wane ne cuce mu, wane ne ya zubar da bugun da kai sai mai tsaron gida, wane ne abu kaza. Amma maganan gaskiya shine duk wanda yake ɗora laifi akan mai horaswa Thomas Tuchel, tabbas Thomas Tuchel ya cancanci wannan laifin a kansa. Shi ya kwafsa, kaji shi da kansa ma faɗa. Shi ya kwafsa, ba ma wani dogon zance da za a tsaya ana yi a halin yanzu. Tabbas shine mutumin da ya wannan kwafsa ya jawo wannan abu da ya faru gaba ɗaya. Amma fa in muka ce kwafsawansa ne ta jawo, mu kyauta wa nagartan da Lionel Messi ya nuna ba, da shi da Enzo Fernandez da kuma Lautaro Martinez. Dan sun nuna nagarta, sun nuna nagarta ƙwarai da gaske. Yanzu gashi damar su a hannunsu na ganin sun zama ƙungiya na uku a tarihi da suka samu nasarar lashe gasar cin kofin duniya guda biyu a jere. Za su bi sahun ƙasar Italiya da kuma Brazil, wanda su biyu kaɗai suka taɓa samun nasarar lashe wannan gasa a tarihi kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu gani dai ranar Lahadi inda al'amarin zai kasance gaba ɗaya. Wallahi na gama bana jin daɗi ne duka. Kai gefen kaina yana ciwo, gefen wuya na yana ciwo, gefen hannu, komai gefe yana ciwo na ga maka. Kai 'yan Argentina nan ku fara turo kaji, ku turo kaji da Allah. Tunda ba zan iya zuwa hutu ba yanzu, ku dinga turo kaji yanda ina ci zan ɗan samu, ka gane ai. Ku turo kaji da Allah, ku dinga ku jera su a layi. Eh, aƙalla ɗan samu sauƙi. Wallahi na gaji ne. Ina buƙatar hutu. Ina ba na shugaban magoya bayan Barcelona, shugaban ku gaba ɗaya na 'yan Argentina duka. Ina su Habib Ketu, ina ganin sa suna ta murna shi da mutanen sa. Ku turo kaji da Allah, wallahi na gaji da Allah, na gaji. Kai mu rabu da bayani dangane da gasar cin kofin duniya yanzu tunda Bellingham ya tafi gida, shi ma ya bi sahun Kylian Mbappe, an bar Lamine Yamal shi da Lionel Messi a wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya. Mu dubi bayanan da muke ɗauke da su a kasuwar 'yan wasa. Akwai bayani sansanin Real Madrid, Barcelona, Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kasuwar musanyar 'yan wasa, idan muka tsunduma, bayanin da yake fitowa bayani ne kawai kan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Michael Olise. Ɗan wasa Michael Olise, bayanai sun tabbatar da cewa yanzu shi ma ya jaddada aniyarsa na cewa yana son danganawa Real Madrid. Real Madrid ɗin ƙungiya ce wacce aka bayyana cewar Olise ya yi imanin cewar ita ce ƙungiyar da ta dace da shi a halin yanzu. Ana sa ran cewar nan ba da jima ba, daga zaran an kammala gasar cin kofin duniya, a kotu Ghana na musamman da aka shirya masa shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wanda a nan ne zai gaya musu aniyar da yake da shi na cewar yana son danganawa Real Madrid. Real Madrid ko ƙungiya ce wacce ta shirya tsaf yanzu haka na ta karya tarihin cefano 'yan wasa, wani kuɗi da aka taɓa biya mai nauyi domin mallakar wani ɗan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa gaba ɗaya, saboda ta mallaki Michael Olise. Ya ce to Olise fa mun gano sirrinsa, idan aka yi ɗakin baya gane komai shi ba. Kaga wasan da suka buga da Sifaniyan nan bai gane komai ba. Kaga 'yan Barcelona sun riga sun samu bayanin yanzu a rubuce akan takarda an ba su. Bature zai ce past questions, an ba su ƙwarai da gaske. An ba su tambayoyin da suka wuce dangane da Michael Olise, yadda za a dakatar da shi da Kylian Mbappe gaba ɗaya. A ɓoye ƙwallon. Eh, a ɓoye ƙwallon. To yanzu dai Madrid an bayyana cewar lissafin su shine a shirye suke na ganin sun yi wannan bala'i wajen mallakar ɗan wasa Michael Olise. Real Madrid ɗin ƙungiya ce wacce a daidai wannan lokaci an bayyana cewar tana dakon ba'asi daga bakin Bayern Munich ne domin ta sani shin ta wani hanya za ta bi domin ganin cewa ta mallaki Olise. Real Madrid ɗin an bayyana cewar tana sane ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern, bayanin da take kawai bayani ne na bainan jama'a na cewar ɗan wasa Michael Olise ba na sayarwa ba ne. Bayani ne kawai na bayanin jama'a, amma a cikin gida su kansu sun riga sun shiga matakin fara tattaunawa dangane da cewar Olise yana son barin ƙungiyar ta Bayern, kuma sha'awarsa guda ɗaya ta ta'allaka ne akan zawarcinsa da Real Madrid take a halin yanzu. Ce to fa ana ƙoƙarin kunno tsiya kenan wa Bayern. Bayern ɗin an bayyana cewa ta riga ta fara bibiyan al'amura dangane da ɗan wasa Bradley Barcola da take lissafin cewa shine zai mai mata gurbin Olise a cikin togarta daga zaran Olise ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin. Ce kun yi wa kanku dabara, ni na gaya ma wallahi ko ina ne, in dai har ɗan ƙwallo ne ba Messi ba ba Ronaldo ba lokacin da suke kan ganiyansu ba, amma ta yi euro miliyan 200 a kanka, wallahi zan ce a ƙara ya kai da 50 in sayar da kai. Duk ta yadda aka min zan ce a ƙara miliyan 50 akan sayar da kai. Wallahi zan faɗa musu, ba ma maganar buga hankali. Zan ce ku ƙara 50 ku ɗauka. Kawai ko tayin miliyan 300 haka zan ce ku ƙara miliyan 50 ku ɗauka. Za su biya. Ba ƙari ne na buga hankali ba, za su ce to ba damuwa kawai.
Ƙara kuɗin shi kenan, ai sauƙi ka sama musu tunda ɗan ƙwallon da suke buƙata kenan. Sosai ma kuwa, amma dai tabbas da alama Madrid ta shirya wani alkabara ne kan lamarin Olise nan. Amma ko ni ne na zauna na kalli Olise yana da mallakin ƙungiya, kuma a ce a ƙungiyar ina da Mbappe, abin da suka buga a gasar cin kofin duniya tare, zan siyo shi. Saboda akwai haɗaka mai kyau a tsakanin sun riga sun samu wannan mu'amalan a tsakaninsu na ba sai an yi wani dogon zance ba ma, dukansu in dai har suka kasance a cikin toga guda tabbas za su taka rawa. Tunda ka san Madrid ƙungiya ce wacce ba ruwanta da wannan ƙwallon zamanin da ake buga. Ba ruwansu da wani dogon zance maganar salon wasa ko dabaran wasa, shi yasa suka dawo da Jose Mourinho. Damuwarsu kawai yadda za a samu nasara ne a kodayaushe. To irin waɗannan 'yan ƙwallon da sun riga sun san kansu, da irinsu za ka yi amfani kawai. Dole irinsu za ka saya, maganan ka sayi yara ma duk bai taso ba. Ƙwarai ku da gaske, shi yasa suke bani mamaki idan suna bayanin cewa ba wani zance na maganar sayan wani ɗan wasan tsakiyar gaskiya. Abin ba ƙaramin mamaki ke bani ba. Yawa, saboda ya kamata su yi cefane a tsakiyar filin nan, ya kamata. Kuma idan ka lura, lokacin da Luka Modric da shi da ɗan wasa Toni Kroos suke Real Madrid, ba fuskanci wannan ƙalubalen na maganar rashin lashe kofuna ba. Saboda kana da daidaiton da kake so a tsakiyar fili, ko da ko ba sa buga kullum. Kroos ma ya zo ya tafi, amma ina ga Madrid ta lashe kofi tare da Modric, ko in ba kuskure nake ba, akwai kofin da suka ci da Luka Modric shi kaɗai bayan tafiyar ɗan wasa Toni Kroos. To bayan daga nan kuma Modric yana tafiya shi kenan sai ya kulle ƙofa. Ba wani lissafi, shiru kawai kake ji. To wannan daidaiton abu ne mai matuƙar muhimmanci. Shin Bernardo Silva zai baka wannan daidaiton? Alamar tambaya ne da za mu jira mu gani. Amma duk da haka, kalli shirman da Tchouameni ya buga wasansu da Spaniya mana. Kaga shirman da ya buga. Na ga maka ana ta kawo bayani dangane da Paul Pogba, wani wasa da suka buga a gasar cin kofin Nations League, karawar Spaniya da wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, irin rawar da Pogba ya taka. Na ce kai, wannan fa irin ƙoƙarin da Pogba ne ke, Tchouameni fa sai dai mafarkin su ba. Ba zai yi irin wannan ƙwallo ba, wallahi na ga maka ba zai iya ba. Kar ma mu yaudari kanmu sosai ma kuwa, amma bari mu jira mu gani ya abin zai kasance Michael Olise da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, tunda bayan ana iya cewar yanzu a cikin gida ta amince cewar fa tabbas rufin asirin ta shine ta sallamar da Olise zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kaga bayanan da Michael Eli akan sai ya ce tabbas ɗan wasa ne wanda yake tuna musu da menene ainihin kallon ƙwallo ma kuma menene buga ta, kana kallon sa kawai dole ka ji daɗi. Bai ƙarya ba, bai ƙarya ba. Mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a halin yanzu da Arsenal kafin mu karkare bayanan da muke ɗauke da su a cikin sansanin Barcelona, tunda tabbas Barcelona ƙungiya ce wacce ita ma kamar tana ƙoƙarin buɗe wuta a wannan kasuwa. Umar Barada a cikin sansanin Manchester United da shi da Jason Wilcox, kasan a wannan kasuwar Man U ta fuskanci wani ƙalubale na musamman a wani mataki lokacin da ya zama da cewar 'yan wasan da suke buƙatar ɗauka a tsakiyar fili, Matheus Fernandes ya zo ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, Elliot Anderson ya ware Man City, yayin da shi ko ɗan wasa Sandro Tonali shi ma dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Sai ya zama da cewar kawai mun zuba sarautar Allah ido, muna jira mu ga shin menene abin da Manchester United za ta yi. To an bayyana cewar a wannan lokacin Barada da shi da Wilcox ko na minti guda ba su buga hankalinsu ba, saboda sun sani a baya abin da yake faruwa irin waɗannan lokutan shine daga zarar Man U ta rasa 'yan wasan da take zauci, daga nan kawai sai ta shiga yin yanke hukunce-hukunce cikin matsin lamba, sai sa kansa a matakin tashin hankali, ai cefanen da ba a shiri ba saboda ana tsoron ba'asin magoya baya. Abin da bayanai suka tabbatar kenan. Ce to a wannan karan Barada da Wilcox ba su buga hankalinsu ba ko na minti guda, sun toshe kunnuwansu ne, sun nutsu, sun kuma mai da hankali wajen ganin cewar sun tabbatar da cewar ba su tafka kurakurai kamar yadda aka tafka a baya wajen yin zaɓen tumun dare a yi cefane domin gamsar da magoya baya ba kawai. A'a, ba su yi wannan ba. Sosai mako sun mai da hankali ne akan yadda za su yi cefanen da zai tallafa Man U da inganta tawagar ta kawai cikin kwanciyar hankali. Na ce to ai gashi kun yanzu tunda su ofisa suna ta murna, wai yanzu ofisa ba na gaya maka wannan nasarar da Argentina suke samu ya kawo rarrabuwan kawuna a sansanin magoya baya, sansanin yan adawa ma in ce maka. Ofisa zo yana gaya min wai Argentina su lashe gasar cin kofin duniya, ina da Lisandro Martinez, sai ce an samu rarrabuwan kawuna kawai. Wallahi na mun shiga ruɗu, wallahi mun shiga ruɗu. Wallahi ni abun ma dariya ke ba ni na haƙura yanzu, wallahi ko ma waye ne duk dai yanzu kawai shikenan, magana ya riga da ya ƙare, duk wanda ya ci Allah ba shi sa'a. Yawwa, wanda ya ci mu taya shi murna kawai shikenan an wuce wajen. Kullu ai ba hauka ba ne, tsakani da Allah dai, tsakani da Allah. Ato yanzu ofisa suna nan suna murna suna goyon bayan nasu, wai menene sunan shi, Lisandro Martinez ya lashe gasar cin kofin duniya. Na ce to ai shikenan, ban ga laifin ku ba, ku goyi bayan duk wanda yake so, an samu rarrabuwar kawuna a sansanin yan adawa. A to shine dai.
Yanzu dai gashi kun sayi Youri Tielemans ai. To don haka hakan ya nuna ba su yi zaɓen tumun dare ba, ba su yanke hukunci a matakin matsin lamba ba. Sosai ma kuwa aikinsu ya kyau. Sayan Youri Tielemans aiki ne mai kyau, amma sayan wannan Dos Santos ɗin da tukuna bari mu gani. Gaskiya bari mu gani, eh, bari mu gani, sai mun jira, bari kakan wasan ta kama. Ni damuwa na ma shine kar Tielemans ɗin ya zo shi ma mai horaswa Michael Carrick ya zo ya dasa shi abinci, dan ka san yana fuskantar ƙalubale wajen saka sabbin 'yan wasa a cikin tokarsa. Sosai ma kuwa a cikin duk ƙungiyar lokacin da yake Middlesbrough wahalar da ya sha kenan. Amma bari mu zuba ido mu gani, an ce yanzu ya canja. Na ga yana atisaye tare da togar 'yan wasan Man U, shi da kansa ya ce wai akwai 'yan wasan da suke jira na tsakiyar su da irin su Bruno Fernandes da Kobbie Mainoo kafin tsakiyar filin ta kammala. Yace to don haka yanzu shine dan wasan tsakiya. Nace to da ma ƙwallon ka koma da ya maka. Maganan gaskiya, United din an bayyana cewar fa cefane bai kare ba, saboda tana bibiyar lamarin Manu Kone, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma kamar yadda ka sani. United ta tuntuɓi ɓangaren Manu Kone, ta tuntuɓi jami'ansa, kuma dama akwai mu'amala mai kyau tsakanin Umar Barada da shi da jami'an ɗan wasa Manu Kone. Na ce Allah biya iyayen mu'amala mai kyau, kasan sun kura mu'amala mai kyau suka Manyu ba a haba kai. Gashi kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ita ma rahotanni sun bayyana cewa ta shiga cikin wannan al'amari, amma Manyu bata buga hankalinta ba, tunda ta karɓi bayani, an gaya mata farashin da ake buƙata, kuma ɓangaren Manu Kone su da kansu sun sani cewa Manyu akwai 'yan wasan da take tattauna da su a wani ɓangare kuma duk dangane da maganar ƙoƙarin su na inganta togan a wannan kasuwa, musamman a tsakiyar fili. Ka sani akwai Eduardo Camavinga. Rahotanni na ci gaba da alakanta Manchester United da cefano ɗan wasa Eduardo Camavinga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ka san shi Camavinga matsalarsa, akwai wani bayani da na gani na wani ɗan Manyu. Ya ce wallahi shi babban damuwarsa ba siyo Camavinga ba, raunukan Camavinga shine babban damuwarsa. Na ce gaskiya ne kuma. Camavinga kullum yana jinya a sansanin Real Madrid, kuma shi ma kamar rawar da yake taka tana tafiya ne da ingancin ƙungiyarsa. Kaga lokacin da Madrid suke kan ganin su, Camavinga ba ƙaramin ƙoƙari yake ba, amma kakan wasa biyu da suka gabata nan shi ma wahala kawai yake sha, shirmansa kawai yake buga, ina ga maka. Kuma maganar gaskiya shine ko Camavinga bai samu ci gaba ba tun da ya dangana Real Madrid zuwa wannan lokacin da muke halin yanzu. Ya makale ne kawai a wuri ɗaya. Saboda Real Madrid ba ƙungiya bace da zaka je kai buga ƙwallon da za a taimake ka inga, a'a, su suna son waɗanda suke a shirye ne. Shi yasa su wannan Mastantuono suke shan wahala, su Arda Güler abubuwan sai a hankali. Ka gane ai. Babu wani shiri da ake da shi na ganin an taimake ka, a'a, su kawai a shirye suke son ka zo. Dama ka iya a saka leda a ƙasa kawai a buga ta, ka nuna iyawarka kawai, shine abin da aka san Madrid da shi. Kwarai kuwa, kuma haka suke ci gaba da tafiya har yanzu. Haka suke ci gaba da tafiya. Bari mu jira mu ga yadda lamarin Man U zai kasance da ita da ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid yanzu Eduardo Camavinga, tunda sun fita sha'anin Aurelien Tchouameni bayan ya sabunta kwantiraginsa. Tchouameni da shirman da ya buga ma wasansu da Spaniya na ai wallahi dole ma haƙura. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kafin mu karkare ta a birnin Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ɗan wasan ta na baya William Saliba ɗan wasa ne wanda akwai gwaje-gwajen da ake sa ran cewa za a yi masa da ganin raunin da ya samu. Raunin baya ba, yanzu dai an ce maganar gaskiya za a yi masa tiyata ne kawai. Kuma in aka yi wannan tiyatar dai aƙalla zai yi watanni 4 zuwa 5 yana jinya. Aƙalla zai yi wata 4 zuwa 5 yana jinya kafin ya dawo. Na ce Arsenal, ku je ku nemi sabon ɗan wasan baya da tsake ku saya, kun ji. Ku rufa kanku asiri. Kar ku tsaya jiran jira. Eh, ku je ku nemo sabo kawai ku saya, duk da akwai 'yan ƙwallo irin su Christian Mosquera, ko da ke Mosquera zai iya buga wata 5 kafin Saliba ya dawo shi kaɗai. Tunda ɓangaren 'yan wasan baya ne da tsaki, ga Benjamin White ma, ga Riccardo Calafiori, duk da ba zai yi ka saka mutum guda biyu ba hagwai a lokaci ɗaya su buga maka ɓangaren tsaron baya da tsakiya ba. Calafiori da Gabriel dukansu hagu hagu ne, sai a haɗa shi wataƙila da Jurrien Timber ko da Benjamin White, shikenan. Akwai 'yan ƙwallon isassu ai. Akwai 'yan ƙwallon isassu, tunda yawancin 'yan wasan baya ina ga Gabriel ne kaɗai bai taɓa buga wani gurbi ma bayan ɓangaren tsaron baya ta tsakiya a cikin sansanin Arsenal ɗin. Saliba zai iya buga biyu, zai iya buga ɓangaren sa na hannun dama, ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Kazalika Benjamin White, kazalika Christian Mosquera. Riccardo Calafiori ɓangaren hannun hagu, Piero Hincapié zai iya buga ta ɓangaren hannun hagu ta gefe lamba 3 da kuma ɓangaren hannun hagu ta ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Duk sun iya buga. Sosai ma kuwa, ba wani zancen buga hankali. Saliba ya je jinyar sai da ya kamata ya masa tiyatan dama, tunda ya kammala kakan wasan da ta gabata nan da raunin dama yana ɗauke da shi, kawai ƙoƙari ne da ƙarfin hali ya sa ya ta buga wasanni. Za mu zuba ido mu jira. Za mu zuba ido mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a halin yanzu. Kai rabu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wanda suke jaji bayan rashin nasarar da Ingila ta yi kan 'yan wasan su Declan Rice, Bukayo Saka da Noni Madueke, da dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mu kammala bayanin da muke ɗauke da su gaba ɗaya.
Sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Karim Adeyemi ya isa birnin Barcelona a ranar Laraban da ta gabata. Abin da ake dako a halin yanzu kawai shine bayanin da ya shafi maganar gwaje-gwajen lafiyarsa ya kammala su, kuma Barcelona tabbatar mana da cewar a hukumance sabon ɗan wasan ta ne kamar yadda ka sani. An riga an samu waɗannan bayanan duka a halin yanzu, hotunansa sun karaɗe shafukan sada zumunta. Karim Adeyemi sabon ɗan wasan ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan gabar, ƙwarai ku da gaske. Abin da ake jira kawai shine yanzu komai ya kammala a hukumance mu samu tabbaci daga bakin Barcelona. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona da yanzu an bayyana cewar mai horaswa ne wanda tabbas an bar shi da aiki a hannunsa. La'akari da cewar ɗan wasansa na tsakiya Frenkie de Jong ya samu rauni, kuma kamar yadda muka bayani shi ma ana tunanin zai yi jinyan watanni 3 zuwa 4 ne kafin ya dawo. Sosai ma kuwa shi ma an ce a ganawar da suka yi da Barcelona a ranar Laraban da ta gabata, shi Frenkie de Jong sun ce masa ya haƙuri kawai a masa tiyata. Amma de Jong ya ce ina, ba wani maganin tiyata, kawai zai jira kafan za ta murmure, kar a damu. Eh sosai ma ko, kar a damu, kafar za ta murmure. To don haka yanzu ana tsammanin cewa zai jinyan watanni 4 ne shi ma kawai kai tsaye kafin ya dawo fagen daga. Sosai mako, amma duk da haka bayanan sun tabbatar da cewa Flick hankalinsa bai tashi ba. Barcelona ma hankalinta bai tashi ba ko na minti guda gaba ɗaya, hankalinsu duka a kwance ke, saboda suna ganin suna da isassun kayan aiki gamsassu wanda ko babu wannan ɗan wasan Frenkie de Jong ɗin Barcelona za ta kai ga tudun mun tsira. Yace gaskiya ne, eh ƙwarai ko gaskiya ne, ba wani dogon zance da ya shafi wannan al'amari gaba ɗaya. Gashi dai a gefe guda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta zo ta kutsa kai kan lamarin Marc Bernal, ita ma ta ce in dai har za a rage farashin Marcus Rashford to tabbas sai dai a sanya ɗan wasa Marc Bernal a cikin wannan yarjejeniya. Barcelona ta ce ƙarya ne, Flick ya ce ƙarya ne, ɗan wasan ya ce ƙarya ne, ba zai yi ba, babu inda za shi. Na ce to ai kaga kun rufa kanku asiri. Sosai ma kuwa, ban san me yasa mutane suke kallon Bernal ɗin nan ba. Barcelona kuma ta dage ba na sayarwa ba ne, ko da yaron shege ne fa. Wala yaron shege ne, ina gama ya iya ƙwallo. Shegen yaro ne. Sosai ma kuwa. To shi yasa yanzu ita ma nace to manyan ku banda abin ku banza ba ku Bernal, ai sai dai ku ci ku ai. Ko kun ba da Rashford ai dai ku ci ku. Kaji to Bernal ɗin kuna ganin darajarsa bata kai euro miliyan 30 ɗin ba ne tsakanin da Allah dai. Ai sai dai ku ci ku, kuna iya cika ta 50 ma. Da 30 ɗin ku na Rashford ana maganar 80 kenan, kuɗin yaron ya kai maganar gaskiya. Amma bari mu jira mu gani. Ga matashin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona, wato ɗan wasa Lamine Yamal, wanda muka samu tabbacin cewar tabbas akwai wasu ɓarayi da suka yi ƙoƙarin shiga gidansa bayan kammala karawar ƙasar Sifaniya da Faransa, amma akwai masu gadin gidan mutum biyu wanda suka tabbatar da cewar wannan wato sata da aka yi ƙoƙarin yi bai yi ba a cikin wato wannan gida na matashin ɗan wasa Lamine Yamal. Sun tabbatar da cewar an wuce wajen. Kaga gidan yaron ne kan bala'i. Na ce wannan yaron a shekarar sa 19 ke da irin wannan gidan, kuma akwai kaya, wannan kaya suna nan burjik na ga maka. Duk da yanzu ya buga kakan wasa ɗaya an bashi euro miliyan 40 ɗin na wannan gidan ka ya kamata a ce yana da uku ma ko huɗu. Billahi lazi a gajiye nake ne fa, ba za ku wallahi na gama ɓangaren hannun hagu na jikina duka ciwo yake, wuya na musamman, kaina musamman, hannuna musamman, na gama har da kusan gefen cikina da gefen ƙafana duka, ban san me ya faru ba. Gaba ɗaya duk na ji a ruɗe nake. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu bayanai sun tabbatar da cewar ɗan wasa wato na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club Aymeric Laporte, ɗan asalin ƙasar Spaniya. Ɗan wasa ne wanda tabbas yana cikin jadawalin 'yan wasan baya wanda suke da buga ƙwallo da ƙafar hagu da mai horaswa Hansi Flick yake buƙata. Yana son bahago ka sani. To amma rikicin shine Flick yana son sa kuma suna ganin farashinsa ba wani tsada zai yi ba. Amma kuma rikicin gaba ɗaya ya ta'allaka ne akan mataki na cewar Barcelona ita ta sani zai yi wuya ƙungiyar ta Athletic Club ta yadda a yi wani yarjejeniya da ganin sun sallamar da wannan ɗan wasa. Abinda bayanai suka tabbatar kenan, zai yi wuya Athletic Club ta yadda, saboda tana kallon ɗan wasan a matsayin ɗan ƙwallo mai mahimmanci wanda tabbas akwai wata muhimmiyar rawa da suke tunanin har yanzu zai taka wannan ƙungiya a kakan wasa mai zuwa. Dan haka gani suke ba na sayarwa ba ne. Abin da ya sa Flick ma ya ce a yi shiru da maganar cefano sabon ɗan wasan baya da tsakiyar nan ma bayani ne na maganar abin da ɗan wasa Gerard Martin ya buga kakan wasan da ta gabata. Yana ganin Gerard Martin ya yi ƙwallon da ya cancanci a bashi dama ya buga wannan gurbin. Tunda na ga a wasanni 24 da suka buga shi da Pau Cubarsi ɓangaren tsaron baya na tsakiyar nan, ina ga 23 Barcelona ta yi nasara ciki. Kaga ko ba kuma ya cancanci a bashi dama. Kwarai kuwa ya cancanci a bashi dama. To shi yasa ya ce su manta da maganar cefano sabon ɗan wasan baya da tsakiyar nan tukunna, su mai da hankali akan yadda za a yi su cefano lamba 9 kawai. Abin da ya gaya musu kenan. Ya ce dabara ne mai kyau.
Dabara ne mai kyau. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan Aymeric Laporte. Amma kuka sai Aymeric Laporte kuma kun samu gogewa. Gogewan da ake buƙata kun same shi, wanda yana iya jan ragamar ɓangaren tsaron baya ku ai wannan highline ɗin cikin kwanciyar hankali. Saboda ka samu ɗan ƙwallon da yake da irin gogewar da Inigo Martinez yake da shi. Duk da wannan ya je Man City ya buga ya lashe gasar zakaru a Man City. To ya je Saudi Arabia ya buga mana Al Nassr ma. Kafin yanzu ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club saboda ya shaƙi kaya Al Nassr ɗin, yana ga ya karɓi wajen euro miliyan 30 fa a shekara shi ma a sansanin Al Nassr ɗin fa kafin ya gudu ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai ya ishe ni haka, na gama bani da lafiya. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.